In ana son a samu nasara, Malam Jani, to Matawalle ne ɗan takara, Zannan Bungudu ya hito ya mai mataimaki. In tiket tattahi Matawalle, Zannan Bungudu, to insha Allah ba za mu samu matsala ba, kuma za a samu nasara gagaruma. Kuma ƙarhe 10 insha Allah mun ƙara Dauda, kuma mun ci zaɓen mu successfully insha Allah. Ba mu hana kowa takara ba, amma ɗan takarar mu Matawalle ne, shine ɗan takarar jam'iyyar APC, shi zai ma APC takara. Kuma ba za mu taɓa yadda da wasu su koma gehe su an so kwangila su taho su tarwatsa mana jam'iyyar APC ba. Ina kira ga jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Katuna, ka muna alƙawari, ka faɗa muna, ka faɗa mu duniya Matawalle ne ɗan takarar ka 2027. Kuma mun san ka mutum ne kai jajirtacce, mun san ka mutum ne kai mai amana, mun san ka mutum ne kai mai alƙawari, mun san ka mutum ne kai dattijo. In kace magana guda, to ita za ka yi.
Wasu za su ce watakila ku ɓangaren Matawalle ba za ku iya cin zaɓe ba, dole sai kun jingina da ɓangaren Abdulaziz Yari ne.
A'a, watan maslaha al'umma muke nema. Me zai sa kuna abin gan girman ku ana kiran ku gidajen 'yan siyasa kuna zuwa? Kira na ga jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Tukur Dan Fulani, ka sani kuma ka sani cewa wannan zubar da kimar jam'iyya ne, zubar da mutuncin jam'iyya ne. Idan ɗan takara ko wani ɗan jam'iyya yana gana da jam'iyya, yana so ya yi wata magana da jam'iyya, to ya je isko ku ofis ɗinku, domin jam'iyya na da ofis, kuma jam'iyya tana da mutuncin da ya kamata a kalle ta. Ya isko ku ofis ɗinku ya faɗa maku abin da a ra'ayi ne, ba mutum ya tsabbace gida ne a wata jiha ba, ya kira ku, ku taho ku zanna, ya tara ku, yana faɗa maku ya ƙaddamar da maganar takara. Wallahi jam'iyyar APC yanzu Zamfara ta wuce ɗauki ɗora. A ba al'umma abin da suke so, a zanna lahiya. Kira ga jagorori, kira ga stakeholders, a ba jam'iyya abin da take so da 'ya'yan jam'iyya abin da suke so, a zanna lahiya. Tiket ɗin da za a zanna lahiya ita ce a yi zaɓe su sufuli a ƙari, Matawalle ɗan takara, Zannan Bungudu mataimaki ne.
To amma Anas, abin da wani zai ce, watakila shi Bello Matawallen nan shekaru sun fara ja mashi, shi kuma ainihin Zannan Bungudu da ake magana kamar matashi ne mai jini a jika. Me zai hana koyan ɓangaren Bello Matawalle kuma haƙura da takarar mana, shi kuma rama shi ainihin Zannan Bungudun takara, shi ya hito ya takarar gwamnan nan?
Ai shi Zannan Bungudu yana supporting ɗin Matawalle ya takarar gwamna 100%, kuma yana ƙaunan Matawalle, masoyin Matawalle ne. Ina faɗa maka ne cewa Matawalle, Zannan Bungudu yana endorsing ɗin Matawalle hito takarar gwamna. Shi ya samu ma muka endorsing ɗin a ɗauko shi daga ɓangaren jagora, saboda yana zane da al'umma lahiya, a haɗa su tare domin tiket ɗin mu ta samu nasara.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Jani, kamar yadda ka faɗi, mu ma 'ya'yan jam'iyyar APC mu waye gari muka tsinci kanmu da wannan taro da muka ga an gudanar a Kaduna a gidan wani, inda wasu mutane suka jagoranci wani zama inda suka ce suna kira ga wani ɗan takara ya fito. So ba laifi ba ne, kuma Matawalle bai fasa takara ba. Matawalle yana nan zai takara, kuma takara tana nan daren dandan dam. Mai hana Matawalle takara sai Allah, kuma insha Allahu Matawalle zai yi takara kuma zai ci gwamnan jihar Zamfara insha Allahu. Mu dai abin da mun ka sani kullum da abin da muke faɗi ma al'umma kullum, mun san tsakanin Matawalle da Abdulazizu babu wata matsala, kuma babu wata rigima, babu wani hasumi, ba wani abin da ya fito ko a ɓoye ko a zahiri ba mu san da shi ba. Ni makasudin ma da yasa kaga na amsa kiran in zo in wannan interview shine, abu na farko, in yi kira ga stakeholders ɗinmu, in yi kira ga jagororinmu da kuma memban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kuma in yi kira ga ita kanta kacokan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, domin mi? Domin ta ankara bisa ga wasu kurakurai da suke aikatawa wanda ƙilanta su ba su fahimci kuskure ba ne. Abu na farko, Malam Jani, ina kira jagororinmu dai na jam'iyyar APC guda huɗu. Na farko akwai jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Na biyu akwai jagora His Excellency Ministan Tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Na uku akwai His Excellency Sanata Sani Ahmad Yariman Bakura.
Na huɗu akwai His Excellency Mahmudu Aliyu Shinkafi. Wa'annan su ne jagorori, su ne tsohin gwamnoni waɗanda Allah albarkace mu da su a cikin wannan jam'iyya tamu. Sai in dawo ga stakeholders. A stakeholders akwai Distinguished Senator Sahabi Ya'u Kaura, akwai Ambassador Bashir Yuguda Gusau, akwai His Excellency Ambassador Bashir Yuguda Gusau, akwai His Excellency Ibrahim Malam Wakkala, akwai His Excellency Muktar Anka, akwai His Excellency Hassan Nasiha, sannan akwai Sanata Tijjani Yahaya Kaura. Wa'annan su ne stakeholders ɗinmu, da sauran waɗanda ban samu na ambata ba. Waɗanda ne su ne stakeholders ɗinmu waɗanda duk yadda ta ɓaci, duk yadda ta yiwu, dole za a zauna da su a ga menene maslaha al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC. To, makasudin da yasa na zayyano maka sunayensu shine muna kira gare su ne da babban murya, mu 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma muna kira da sanin cewa su sani a wannan jam'iyya tamu mai albarka, a kowa ya sani, duk duniya ta sani, lokacin da muka shiga zaɓe a 2023, Allah ya kawo mana ibtila'i. Kuma da aka faɗi zaɓen nan, jagora Distinguished Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya fito ya gaya mana cewa babu ɗan takara na jam'iyyar APC sai Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sai idan shi ya fito ya ce ba zai yi ba. So kuma mu Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya faɗa mana, ya jajjada mana, ya faɗi zai yi takarar gwamna. Wa'annan jagorori, ina kira gare ku da cewa ku kula da cewa akwai kurakurai waɗanda ake tafiya kansu, musamman wasu da suke jan daga gehe, waɗanda muna ganin kwangila ce an ka basu, sun ka taho domin su tarwatsa jam'iyyar APC. Misali, a tunda jam'iyyar APC ɗin nan aka samu matsala 2023, waɗanda suke hidima da ita, jagororin ga bayyane suke. Akwai Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar, akwai His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro. Wa'annan cikin jagorori su ne suke hidima da ita babu dare babu rana, suke hidima da al'umma, suke kashe dukiyarsu, suke riƙe da al'ummar jihar Zamfara. Sai ka dawo ga stakeholders. In ka dawo ga stakeholders, za ka ɗauko a Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura. Ko mutum bai ma Allah ya san daga zone ɗinmu, Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura ya riƙe mutane, yana hidimta ma 'yan jam'iyyar APC, yana hidimta ma jam'iyyar APC. Sai ka dawo ga Zannan Bungudu. Zannan Bungudu, tunda aka faɗi zaɓe, ba dare ba rana ba mi kai ko ba election da an ka tai, babu wanda bai taka kafa ta ba domin nasarar jam'iyyar APC, musamman irin Zanna da kuma irin Yazid Dan Fulani da kuma irin Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura. So wa'annan uku cikin stakeholders, da Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura da Zannan Bungudu da Yazid Dan Fulani, wa'annan ne banda ƙananu ire-irenmu wa'anda suke da riƙe da wani wurare suna taimakon al'umma. A wa'annan sun taka rawar gani ga jam'iyyar APC. Okay, fine, ina wannan magana ne ba ra'ayina ba, ina faɗin ra'ayin al'umma ne. Mun tafka kuskure jam'iyyar APC a 2019. Saboda mi? Saboda the same wa'anga tsirarrakun mutane wa'anda ba su son jam'iyyar APC ta zanna lahiya, wa'anda suke ɗauko kwangila ga jam'iyyar opposition party, kuma ba dan komi ba domin yaƙan nasarar Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar. Abin da yasa na gaya maka wannan, wa'anda suka tsabbace suka kira kansu za su yi takara, ba mu hana kowa takara ba, amma takara sai an hankura, za a bamma Matawalle ya yi takara sai ya gama gwamna nai tukuna wani hito ya ce yana son takara a jam'iyyar APC. Kuma proposal ɗin mutane shine in ana son a samu nasara, Malam Jani, to Matawalle ne ɗan takara, Zannan Bungudu ya hito ya nema taimaki. In ticket ta tahi Matawalle Zannan Bungudu, to insha Allah ba za mu samu matsala ba, kuma za a samu nasara gagaruma, kuma ƙarhe 10 insha Allah mun kada Dauda, kuma mun ci zaɓen mu successfully insha Allah. Abin da yasa na gaya maka wannan magana, wa'ansu mutane suna ba da mamaki. Siyasa, Malam Jani, ba cewa an kai wai
Dole sai ra'ayin wani za a diba. Ana diba maslahar al'umma. Siyasar da mun kayo baya an wuce ta yanzu. Mutanen nan da kai min magana, the same thing 2019 su ne sun ka kai jagora Abdulaziz Yari Abubakar ga matsalar da ya shiga ta rasa gwamnati. Waɗanda sun ka ja dagan nan, sun ka munahince shi, sun ka raba shi da Yarima, ya zo ya samu matsala, an ka anshi gwamnati hannu nai. 2023 su ne ya aminta, ya ba kuɗi, ya ba dukiya su ta wajen zaɓe, suka je suka yi anti-party, suka sa al'umma su suka zaɓi Dauda. Kuma the same thing su ne yanzu suka ja daga saboda suna son su ga Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya yi kunya. To insha Allahu ba zai yi kunya ba, amma kira da kakkausan murya ga jagorori, musamman distinguished Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da ministan tsaro Muhammad Matawallen Maradun, kun riga kun kai kololuwa ga siyasa. Abinda ɗaya rage muku yanzu a ce an zaɓe ku shugaban ƙasa. Jagoran Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ka kai kololuwar siyasa. Misali, babu kujerar da ba ku yi ba, babu cibin da ba ku da shiya. Yau ka diba aminanka, idan yau kana son duniya ta kalli, yes, lalle Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya cika duk wani siyasa ta lum'a ya ɗebe ta, abu guda za ya yi. Wannan tiket ɗin da na faɗa maka ta Matawalle Zannan Bungudu, idan aka yi ta, to al'umma za su samu maslaha, kuma ba za a sha wahalar zaɓe ba, sannan kuma za a yi nasara sosai sifili insha Allah. Ba mu hana kowa takara ba, amma ɗan takararmu Matawalle ne, shine ɗan takarar jam'iyyar APC, shi zai ma APC takara, kuma ba za mu taɓa yadda da wasu su koma gehe su anso kwangila su taho su tarwatsa mana jam'iyyar APC ba. Kowa ya gani daga cikinsu babu wanda Dauda bai ba kwangiloli ba.
Anas Kaura,
An ba su kwangiloli, kuma duniya ta yi toga takardu nan ko ina an gansu. Kuma da san mutane ne yanzu suka tsarbace gehe suka ƙoƙarin haddasar da fitinar 2027 da aka tafi. To insha Allah wannan fitina ba za ta faru ba. Ina kira ga jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ka tuna ka muna alƙawari, ka faɗa muna, ka faɗa mu duniya Matawalle ne ɗan takarar ka 2027, kuma mun san ka mutum ne kai jajirtacce, mun san ka mutum ne kai mai amana, mun san ka mutum ne kai mai alƙawari, mun san ka mutum ne kai dattijo. In kace magana guda to ita za ka yi. Kuma mun sani, kuma kullum sai mun ƙara waɗi, jagoran Sanata Abdulaziz Yari Abubakar duk abin da ake iya yi na zaɓen 2023 ya yi, illa da san mutanen nan da na ja daga yanzu sun ka koma sun kai gungu, su ne ya aminta da su, ya ba su kuɗaɗɗaki, ya ba su wurare su tarike, sun ka ce sun kai amfani da kuɗin sun kai anti-party, sun ka sa mutane su ne anti-party, an ka kare gwamnati. So dan hakan ga yayi iyakai ne, dan hakan ga ka kula, jagoran Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, musamman yanzu in ka kalli duk waɗanda an zagaye da kai, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, na farko Yarima mai gidanka ne. Lokacin Mamuda, Mamuda yana fatin gwamnati, ya ɗauko ka opposition party, ya kada gwamnati, ya aza ka gwamna. Aleru ya kada gwamnati mai ci, ya aza gwamna. Alu Magatakardan Wamakko ya kada gwamna mai ci, ya aza opposition party, ya aza gwamna. Kwankwaso ya kada gwamna mai ci, ya aza opposition party, ya aza shi gwamna. Wa'yanga aminanka ne wa'yanda duk duniya ta san tare kuke da suwa, duk wani record na siyasa sun kafa shi. Wannan a cikin tarihin siyasa da sun Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wannan da ya rage maka. Kuma abin da za mu yi, mu ba za mu yadda ba idan Matawalle zai yi takara, ko kuma ma dai Matawalle zai yi takara, kuma wanda zai bin tiket ɗinai a samu maslaha ga al'umma shine Zannan Bungudu. Saboda mi? Inda tiket na yin tiket, yanzu misali Sanata Sahabi Ya'u Kaura tare yake da Matawalle, sannan yanzu Dan Fulani tare yake da Matawalle, ba zai yi tiket ɗin su ta tare ba. Dan hakan ga daga ɓangaren jagora wanda mun ka aminta da shi, mun ka yadda da shi, ya wanda al'umma na yadda da shi shine Zannan Bungudu. Dan haka tiket ɗin mu kuma duk wani masoyin Matawalle, in dai nasarar Matawalle yake so, ya ankara cewa wa'annan bayan Allah, ni Jani ban da alaka ko ta nesa ko ta kusa, wallahi tallahi billahi, tsakanina da Zanna. Amma ni kai mutum adalci ko wani iri ne. Saboda mi? Saboda Matawalle jagora ne, jarumi ne. Jama'a ku lura, don rigimar gada an kai yau jam'iyyar APC, duk mai son nasarar ta ya ce by election. Duk wanda an ka ba ward, babu wanda bai te by election ba kuma ya tsaye kawo tsinai. So dan hakan ga wasu ma tura wasu sun kai.
Saboda su suna ganin sun isa, saboda suna ganin sun girma, ba su isa su ma jam'iyya biyayya ba. So ta hakan ga mu ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Masu ma al'umma hidima, masu ma al'umma jam'iyyar APC hidima, su ne 'yan takararmu, su ne mun ka yadda da al'umma sun ka yadda da cewa idan an ka yi haka, ba ra'ayina ba ne, ina magana ne ra'ayin al'umma. Matawalle ne ɗan takarar gwamna, Zannan Bungudu ne mataimaki na yi. Wannan ticket in ta tahi haka, waɗanga jagorori da stakeholders da na lissawa, idan kun ka tsaya kun kai nazarin maganar da ni yi, to insha Allahu ba za a samu matsala ko ta wani ɓangare ba, kuma za a yi abin da ya kamata, kuma za a ci zaɓe successfully. Saboda lokacin da mun ka taho za mu yin by-election, Malam Jami, an taho an ka ce kai wani an baka ward kaza, kai Zaizid Dan Fulani an bashi saka jiki, an ba Sanata Sahabi Kuriya, an ba Odi Banga, an ba wani Dan Isa, an ba Zannan Bungudu Dan Isa. Dukkan su sai da sun ka hallara zone ɗin nan, sun kai tsaye ward ward ɗin nan sun ka kawo su. Amma ko ga idon mu ba mu ga ko gwamna ya taka ba. Sannan ita uwar jam'iyya ta jiha, saboda mi? Saboda wani dalili jam'iyya sukutum, duk wanda a ɗanɗanta komi matsayi ne ɗanɗan jam'iyya ne. Mi zai sa kuna abin gan girman ku ana kiran ku gidajen 'yan siyasa kuna zuwa? Kira na ga jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Tukur Ɗan Fulani, ka sani kuma ka sani cewa wannan zubar da kimar jam'iyya ne, zubar da mutuncin jam'iyya ne. Idan ɗan takara ko wani ɗan jam'iyya yana gana da jam'iyya, yana so ya yi wata magana da jam'iyya, to ya je ya isko ku ofis ɗinku, domin jam'iyya na da ofis, kuma jam'iyya tana da mutuncin da ya kamata a kalle ta. Ya isko ku ofis ɗinku ya faɗa maku abin da a ra'ayi ne, ba mutum ya tsabbace gida ne a wata jiha ba, ya kira ku, ku taho ku zanna, ya tara ku, yana faɗa maku ya ƙaddamar da maganar takara. Ƙaddamar da maganar takara, ta ina za ka ƙaddamar da maganar takara while ga mutanen da ke hidima da jam'iyyar APC tun da an ka faɗi har zuwa yanzu, kuma ba su taɓa selecting ɗin cewa wane nawa ne, wane ba nawa ba? Kai ko alheri za ku yi waɗansu su, sai sun tsabbace wane nawa ne, wane ba nawa ba ne, wanda ba nasu ba bai cin alherin su. So don haka bisa ga wannan dalili yasa nake kira da kakkausan murya, jam'iyyar APC ta tsaya ta fahimci wani abu. Idan ta kuskura ta afka kuskuren da ta yi 2019 mun ka rasa gwamnati, kuma wa'yanga mutanen su sun ka samu mun ka rasa gwamnati. Wa'yannan mutane da na ja daga wa'yanda ka faɗi sun ka samu mun ka rasa gwamnati 2019, sun ka haɗa Yarima da Abdulazizu faɗa, an ka zo an ka rasa gwamnati. The same mutane su ne 2023 sun kai muna anti-party, an ka ba su kuɗin zaɓe, sun ka ci amanar mu, sun ka tai sun ka koma, sun ka ba yaran su kuɗaɗɗakin da an ka ba su, sun ka tare wuraren su, sun ka sa an kai anti-party, sun ka ba Dauda ƙuri'a. Kuma da an ka gama, Dauda ya biya su, ya biya su gaba ɗaya, ya ba su kwangiloli. Yanzu kuma su ne sun ka sake dawowa su ce wai sun tsayar da ɗan takara saboda mu muna bayan su. Wallahi jam'iyyar APC yanzu Zamfara ta wuce ɗauki ɗora. A ba al'umma abin da suke so a zanna lahiya. Kira ga jagorori, kira ga stakeholders, a ba jam'iyya abin da take so da 'ya'yan jam'iyya abin da suke so a zanna lahiya. Ticket ɗin da za a zanna lahiya ita ce a yi zaɓe successfully a ƙare. Matawalle ɗan takara, Zannan Bungudu mataimaki ne. Sannan sauran kujeri a bari al'ummar jihar Zamfara su yi selecting ɗin wane ne ra'ayinsu, domin mi? Domin jam'iyyar APC ta dawo da martabarta, a samu nasara, kuma nasara ta kahu. Jagoran mu mun san mutum ne mai magana guda, kuma mun san amintaka su da Matawalle. Ya haɗi ma duniya, ya sake ya haɗi, ya haɗi cewa in dai Matawalle zai takara, to bai da ɗan takara duk duniya wanda ya wuce Matawalle. So na haka mu duk mai ƙaunar Matawalle so ne muka yi. Duk wanda bai son Matawalle, wallahi Jami, ba mu so ne, ba mu ƙauna te. Mu Matawalle ne jam'iyyar mu, shine ɗan takarar mu. Yau in ya ce ya bar jam'iyya ko ya bar hulɗar da yake, mu ma mun bar ta ba mai. Kuma duk mai son Matawalle so ne muka yi. Dan haka ga mutane
Anas Kaura, Anas Kaura, wataƙila mutanen nan su ce kai masu adalci mana. Kai ma yanzu gashi ka zo DCL Hausa kana tallata takarar shi Bello Matawalle. Menene laifin su suna jam'iyyance domin sun je suna tallata ɗan takarar su?
Da abin da Allah su shine, wata ita jam'iyyar APC, okay fine, su tuno da jagora ya hito ya magana ya ce bai da ɗan takara sai Matawalle. Kuma in ba Matawalle ya ce bai son takarar gwamna ba, babu wani wanda zai tsaya ya takara da Matawalle daga ɓangare ne. So da haka mu mun san babu wani faɗa, babu wata rigima, hasumi ne suke so su tayas. Wayanda sun ka tsabbace ɗin nan sun minahici APC gaba da bayanta.
Shi yasa mun ka hito muke kira da kakkausan murya, muke magana da murya mai ƙarfi, jama'a su sani cewa jam'iyyar APC ko siyasa yanzu ta wuce ɗauki ɗora, a ba al'umma abin da suke so a zanna lahiya. Idan ana son nasarar APC, ba ra'ayina ba ne, ra'ayin mutum miliyan kaza ne a jihar Zamfara, a ba Matawalle takara, a tsaye da Zannan Bungudu ya zama mataimakin Matawalle, sannan sauran kujeri a primary election, a viewing ɗin ra'ayin al'umma, sannan a tsaye, shi zai sa jam'iyyar APC ta samu nasara. Amma mu duk wani wanda zai taho a yanzu, misali kai jami Matawalle yamma jam'iyyar APC mina hekta te an kai an ka kada shi, kuma da an ka kada shi bai taɓa hitowa ya wata magana cewa an kada shi ba, ya ban mu Allah. Sannan wani quality aka ɗan siyasa wanda Matawalle bai da shi, shine first immediate governor, shine ministan tsaro, wakilin shugaban ƙasa a jihar Zamfara, wakilin al'ummar jihar Zamfara. Sannan duk wani capacity wanda ake cika ga ɗan takara, Matawalle ya yi kowane ɗan takara quality da capacity da kowane irin wanda aka iya azawa saman tebur a ci zaɓe, Matawalle ya yi shi. Ba faɗuwa zaɓe Matawalle ya ba, mutane ne na koma sun ka ja daga sun kai antifati. Kuma sanadarin da aka Matawalle ga hannu yanzu ba na kuɗi ba, connection da al'umma yadda suke so ne, kuma suke ƙoƙarin su ga an samu APC ta samu nasara. To muna son kada a kawo ma jam'iyyar APC wani rudu wanda ba mu san da shi ba. Wa'inda na taimaki al'umma na riƙe jam'iyya sun kai ta hidima da ita, to su muke kallo kuma su an namu. Wa'in da na lissafa maka misali, tunda an ka haɗa zaɓe, jagora Abdulaziz Yari Abubakar da Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro, jagororin ga guda biyu su an riƙe da jam'iyyar APC, su ka hidima da ita ba dare ba rana ba mareci ba komi. In ka dawo ga stakeholders ɗinmu, ka ɗauko Sanata Sahabi Ya'u, ka ɗauko Zannan Bungudu, ka ɗauko Yazid Ɗan Fulani da sauran mutane waɗanda na riƙe jam'iyyar APC, waɗanda ba su nuna sai wani gidan wani yake ko wani gidan wani yake ko namu ɗaya za mu hidima. In ba yaro na ba, ban mu kowa, ban ba iya ba kowa ko sisi, sai in sallah ta kama ko wani abu in kai wani abu party office. So ire-iren waɗanda mutanen su ne yanzu suke dawowa suna ƙoƙarin su haddasa mu da. To mun gano kwangila ce an ka ɗauko ku, an biya ku waccan da kun kai 2023 kun ka kada gwamnati, yanzu kun dawo kuma an sake ɗauko kwangila an ba ku wacce, an ba ku kwangiloli, an ba ku kwangilolin sayan motoci da sauran abubuwa. To yanzu an sake ba ku wata kwantara. Al'ummar jihar Zamfara kalle suke da ku, biye suke da ku, kuma suna sanar da duk abin da kuke yi. Don haka mu Matawalle ne ɗan takarar mu, Matawalle ne ɗan takarar gwamna, kuma in an ka aza Matawalle ne za a yi nasara. Sannan shawara ta da duka goyon bayan al'umma shine ticket da ta hoda Matawalle da Zannan Bungudu za a samu nasara, kuma za a yi hudar da ya kamata. Duk mai son Matawalle shi muka so. Duk wanda yake ganin ya girma ko ya girma Matawalle, to mu a daidai muke da shi. Ya Matawalle da ya taɓa gwamna, Matawalle ba kujerar da bai riƙa ba. Dan haka Matawalle ra'ayin al'umma ne zai bi, ba shi ka so ya dawo takara ba. Mu al'umma mu za mu dawo da shi takara, kuma zai yi takara, kuma da izinin Allah zai yi nasara, kuma ticket ɗin mu za ta tafi Matawalle Zannan Bungudu da izinin Allah. Sauran kujeri a tafi primary election.
Amma Anas Kaura, ka lissafo jihohi irin su Sokoto, a Alu Magatakarda Wamakko, da irin su Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu za su ce wataƙila ku ɓangaren Matawalle ba za ku iya cin zaɓe ba, dole sai kun jingina da ɓangaren Abdulaziz Yari ne.
A'a, watan maslaha al'umma muke nema. Ai idan aka kulla alƙawali da jagorori guda biyu, yau da Abdulaziz Yari Abubakar ne zai dawo sanata yayi takarar gwamna, Matawalle na takarar gwamna, to dole a yi alƙawali tsakanin su wa zai ta takarar gwamna, waye zai mai mataimaki. To amma tun da su jagorori ne guda biyu manya, zakoka ne, sun haɗu wuri guda, kuma guda zai tafi ya takarar gwamna. To a dibin maslahar al'umma, menene suke so? In ma al'umma na so, oke, to sai a ɗauko ra'ayin al'umma a haɗa su da Matawalle. Matawalle yana da waɗanda ka iya mara mai baya ɓangare ne ya ci zaɓe 100%. Misali, Sanata Sahabi Ya'u yana nan. Yau in ana yin ticket Sanata Sahabi Ya'u da Matawalle, za a ci zaɓe 100%. Akwai Yazid Ɗan Fulani yana nan. Yau in ka ɗauko Yazid Ɗan Fulani ka haɗa shi da Matawalle, duk ɓangaren Matawalle suke, zai ci zaɓe 100% hands down. To amma tun da an ƙulla amana da yarjejeniya mai kyau tsakanin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da Matawalle, To ya kamata in Matawalle ya takarar gwamna, daga ɓangaren Abdulazizu a ɗauko mataimaki. Mataimakin nan wanda za a ɗauko, wane ne wanda al'umma ka so? Shine Zannan Bungudu, shine al'umma ke so a haɗa shi da Matawalle su yi takara domin a samu nasarar jam'iyyar APC. Babu quality ko capacity ko wani mutum wanda Matawalle bai da shi wanda in an ka haɗa shi da shi yana iya cin zaɓe. Amma ni yiwuwar maslaha, saboda mi? Saboda kada a ce ɓangare guda ya ɗauki komi. Dole in kana son ka yi balancing ɗin siyasa, in ka ɗauko wanga ɓangaren, ka diba nan ɓangaren wa za ka ɗauko. To in ana son maslaha a samu nasara, to wannan tike haka za ta tafi a samu nasara, kuma ba za a sha wahalar zaɓe ba.
To amma Anas, abin da wani zai ce, watakila shi Bello Matawallen nan shekaru sun fara ja mashi, shi kuma ainihin Zannan Bungudu da ake magana kamar matashi ne mai jini a jika. Me zai hana koyan ɓangaren Bello Matawalle kuma haƙura da takarar mana, shi kuma rama shi ainihin Zannan Bungudun takara, shi ya hito ya takarar gwamnan nan?
Ai shi Zannan Bungudu yana supporting ɗin Matawalle ya takarar gwamna 100%, kuma yana ƙaunan Matawalle, masoyin Matawalle ne. Kuma abin da ya samu muke son Zannan Bungudu ya zama mai mataimaki, saboda tun rigimar gada aka yi ta yi da masu rura shi cewa a hito ya takarar gwamna da duk abin da aka yi, ba mu taɓa jin inda Zannan Bungudu ya hito ya Matawalle rashin koya ba. Ba mu taɓa jin inda Zannan Bungudu ya hito ya zanna ya ce neman takarar gwamna ya kai ba. Ba mu taɓa jin inda Zannan Bungudu ya hito ya ce yana wani jayayya tsakanin da Matawalle koko daidai yake da Matawalle ba. Ina faɗa maka ne cewa Matawalle, Zannan Bungudu yana endorsing ɗin Matawalle hito takarar gwamna. Shi ya samu ma muka endorsing ɗin a ɗauko shi daga ɓangaren jagora, saboda yana zane da al'umma lahiya, a haɗa su tare domin ticket ɗin mu ta samu nasara.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
To kiran da aka gare ni shine 'ya'yan jam'iyyar APC su kwantar da hankalinsu. Matawalle al'umma na kira ne ya hito ya takara, kuma zai yi. Sannan duk wani masoyin Matawalle ya kwantar da hankali ne, zai yi takarar gwamna, kuma shine ɗan takararmu. APC ba ta ɗan takara zai shi. Kuma kamar yadda na faɗi, duk wanda ka supporting ɗin wanda adda al'umma, shi jam'iyyar APC za ta tsayawa, Matawalle na da shi. So don haka ga mutane su kwantar da hankalinsu, Matawalle zai yi takara, Matawalle kuma zai yi takara, kuma zai ci, zai yi nasara insha Allah. Kuma uwar jam'iyya ta jihar Zamfara, kira na gare ta shine ta daina izgilin zuwa gidajen 'yan takara. Duk mai wata buƙata da duk mai wata magana, in dai ba taro mutum ya shirya ya kira uwar jam'iyya ta tahi domin mi, domin ta sa albarka ba, to bai kamata wani ɗan takara ko mai neman takara ya kira jam'iyya ba. Su kutum da ciyaman da sauran membobi na local government da working committee su je su isko shi gida ya zanna ya karanta musu maganar tsere ɗan takara. Mu ba mu lamunci wannan, mu kuma za mu yarda nan ba. Jam'iyyar APC ta kula, shugaban jam'iyyar APC Tukur Dan Fulani ya kula, wannan zubar da kimar jam'iyya ne, zubar da darajar jam'iyya ne, zubar da kimar jam'iyya ne totally.
DW Hausa, Hausa, Hausa.